Shimfiɗi. Ina fata an gane. Idan kan kika ga mijinki wato ya ƙaurace miki, to there is something, akwai wani abun da yake faruwa. Wannan alama ne wanda masu karatu aka ce musu, aka gaya musu a cikin karatu, kuma haka aka gaya mana a cikin karatu. Wato ka ƙaurace ma matanka amma akan shimfiɗi, sai ka dawo falo ka kwanta. Idan matan kirki ne, idan matan kuma wato tana da fahimtar addini, sai ta ce inda sunan da take kiran shi, darling ko baban wane ko baban wance ko yanayin sunan da take kiran shi, sai ta zo ta zauna gefen shi, ta ce to in akramakallahu ne, ta ce akramakallahu, to wane na ga ka je baka kwana ɗaki, me na yi maka? Don Allah in na maka wani abu musasanta yanzu, na tuba ka yafe mini. Na tuba ka yafe mini. Kuma kar ta je tana cewa sai ta dinga haka, na tuba ka yafe mini. To in tana yin haka, wato har wato that is akwai wani abu a cikin ranta har yanzu. Amma sai ta sake fiskanta kada ta ɓata rai, ta ce a wane ka yafe mini mana, akwai abin da na yi maka. A ni baki min komai ba, a'a ba haka muke zama da kai ba, shekara kaza ko wata kaza ko shekaru kaza, ba haka na san halinka ba. Ni na ji malamai sun faɗa, idan namiji ya ƙaurace a ɗaki ko wajen mu'amala, ko in zai ya saba in zai baki kuɗin cefene yana
واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن وهجروهن.
Mata masu ƙudundune, wato masu dunkuluwa, wato su yi tawaye ma mazajensu, wato su matan nan wa'azi ake musu. Wato sai su faɗa ma, sai su faɗa mata, ta ce ni abinda na sani wannan, wato mai gidan nan ban san da haka ba, ku bar shi haka yayi. Mai gidan nan wato ban san shi da wannan ɗabi'a da yake yi ba, ni na san shi da hali mai kyau, kuma na san haka inda muke zama ga yadda muke zama da kai, amma wannan abin da ka fito da shi akwai abin da na maka. To a addinin musulunci idan mata tana ɓata maka rai ko tana maka wani abin da ba daidai ba, ka yi mata wa'azi bata ji ba, an ce to a ƙarshen magana da aka ce to ƙaurace mata ake yi.
وهجروهن.
Gashi nan a cikin Alkur'ani, wa hajruhun, Allah ya ce ka ƙaurace ma matan, wato ka kau da kai, idan ka saba bata cefene hand to hand, to ka aje kuɗin cefene a ƙasa. Tafaddal. Saboda haka ka aje kuɗin cefene a ƙasa. Idan kuma ainihin matan ka saba zuwa wato ku ɗan yi wani abu da ita, ko ku yi ɗan wani breakfast ko wani abu, to idan ka zo breakfast ɗin kada a yi soyayya, ka dake har ta gane cewa, ko kuma idan ta yi abinci ka ci abincin kaɗan, kar ka ci abincin da yawa. Duka waɗannan alamomi ne wanda zai sa. Amma ba akwai mata waɗanda suka kasance wato ba su sha tarbiyya ba, don ka ce ba za ka ci abincinta ba, ka dake da ita, sai ko kuma ka ce a'a kai ba za ka kwanta a ɗakin ba, ka zo ka kwanta a falo akan kujera, sai da cewa ni gadon babana ne da ya saya mini mai laushi, bari in hau gado nan kwanta. Sai ta hau gado sai ta kwanta ta manta da kai, ba za ma ta je ta same ka ba ma ta baka haƙuri. Idan ka ce ba za ka ci abincinta ba, sai ta ce aha, gobe da safe sai ta yi ɗumame abincin ta take cikin ta tas. Sai ta barka kawai kana ta fushi fushi, kana ta kumbure kumburen ka, ba za ta gane ba. A'a, ana son mata da zarar miji fiskarsa ya fara canzawa, ya fara cow face, wato ya fara fiskar shanu, saboda haka sai ta tambaye shi baya cin abincinta, sai ta tambaye shi me ya faru, ya ce wallahi waida ne ya canza, lokaci ne kawai ya canza yanayi, amma wallahi ba komai wallahi wance. To shikenan sai a ci gaba da mu'amala, ya gaya miki ba komai. Amma idan kika lallashe shi, kika riƙe shi, ki riƙe hannunsa, ba a tambayin miji haka, ana so sai ki dan riƙe hannunsa, don Allah baba ya ce sake ni, kar ki ce to na barka. In kin yi fushin ba za a sasanta ba, ki sake zuwa da ki ce haba don Allah, ni duk abin da kace na yi maka wallahi zan maka, in ma tsallen kwado ai ba zai sake ki tsallen kwado ba. Misali kalmomi da zaki aika mishi masu daɗi wanda zaki yi rarrashe shi, ki ce me kake so na yi, ni yanzu wallahi tallahi in kace ma daga nan ma, in kace daga nan ai ba zai saki ki haka ba, daga nan ma in kace in yi gudu daga nan in falla In je Bauchi, daga nan in kace in falla in je Kano, ai ba zai saki ki je haka ba. Kalmomi dai ku nema, ni na yi misali na wani ta yi misali na bai daidai ba. Sai ki ce duk abin da kake so ka faɗa, wallahi tallahi zan maka, wanda zuciyarka zai huce, amma ni abin da nake roƙonka don Allah ka yafe mini, wallahi ban ma san na yi wannan abun ba. Ayya, don Allah ka haƙuri baban wance, kuma wallahi tunda ka gane ko baban wane, wannan abin da ka faɗa in Allah ya yarda ba zan sake maka ba. Haka ake ma mai gida da zaran an ga ya daina kwantawa a ɗakin, wato ya shiga kwana a falo, akwai wani abu ne. Ina fata an gane, kamar yadda jikin wannan aya ya gaya mana. Sai next tambaya kuma.
Ce assalamu alaikum malam.
Wallahu alam.
Ko ya halatta mace ta yi sallah da dogon hijabi har ƙasa amma ba komai a jikinta?
Eh, ya halatta. A dokoki da aka yi magana a dokar musulunci an sito, idan mace ta samu hijabi baya reflecting, ma'ana baya, kun gane, baya yi kaman gele shara-shara, to dan in yana nan very thick, wato yana nan da tauri, yana nan da kauri, babu laifi, za ta iya sakawa sai ta yi sallanta da shi. Ina fata an gane. Amma a cikin gidanta, kada ta saka kaya ta fita waje, za ta ce za ta tafi wani wuri, ba abu na wannan, ba tsari a ciki. Kun gane ko? Saboda waɗansu dalilai wanda ba zan iya faɗa ba, sai dai mata masu muku wa'azi za su gaya muku. Kun gane? Wannan babu kyau, kada mata ta saka. Kuma a ka'idan hijabi ma wanda za ta saka, kada ta saka hijabin da zai dinga nuna jikinta, zai dinga nuna, wato yana transparent, yana nuna jikinta, skin in jikinta. To in ta saka wannan ko ta ibada da shi, ai kaga ba zai yiwu ba, balantana ce za ta yi sallah da shi naked. Sai na uku, kai namiji kar ka je ka tsinka kaya ka saka, in ji Annabi sallam, ka saka kaya wanda kaman buhu. Kun gane? Buhu, kaga in mutum ya shiga cikin buhu, kaga babu hannu babu kafa, ka je ka saka shi ka ce za ka yi ibada da shi, ba a so. Sai kuma magana na huɗu, idan za ka yi sallah, idan hannun riganka na ɗaya ba ciwo ba ne ba komai ba, ka warware shi. Kun gane? Ka warware shi, ina fata an gane. Ka warware rigan, in wando ne ka naɗe, ka warware wandon. In ka san wandon ya yi yawa, ka je ka yanke shi, ka bar shi nisfu, wato inda sunna daidai idon sawu, ka yanke shi. Amma waɗansu za ka ga sun naɗe saboda wai suna so kuma su nuna wani abun nan, ko kuma wani zaka ga daga saman wandon ne zai kama yana ja yana nadewa, ya yi ɗinka ta doguwa oversize kuma yana nadewa. A kawai a ɗinka maka shi kamar yadda Annabi sallam ya ce, wato kaya maza da suke taka wando, wato siffan yan wuta ne, haka kayan yan wuta ana ɗinkawa oversize. Ina fata an gane. Su yan wuta kayansu wato za su dinga taka shi. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku dinga kamececeniya da Yahudu. A don kayi ka sha abu a tsaye, ai ba kayi laifi, amma kayi Yahudawa su suke yin wannan. Kada ku kwanta da takalmi akan gado. In ka kwanta babu laifi, tunda kana wani kila wani laluri ne zaka wuce. To amma in kayi ka koyi da Yahudu. Ɗaura agogo, ana ɗaura agogo, ana so manzon Allah ya ce komai ku ɗaura a dama. To Yahudu ma'ana ku ɗaura a dama, to Yahudu yana ɗaurawa a hagu ne. In ka ɗaura ba wai ka yi fita musulunci ba ne ko ka yi laifi, a'a, ka yi koyi ne da Yahudu, dawo da shi dama. Ina ba ta gane. Duk da zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu agogo, amma abin da ake buƙata komai dama dama. Ina ba ta an gane. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in zai saka takalmi dama, in zai shiga masallaci dama. Kun gane ko? Bayan ɗaki in zai shiga shine yake shiga da kafan hagu. Ina fata an gane. Duk abin da zai yi dama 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 dama. To don haka a taƙaice dai babu kyau mace ta saka wato kaya wanda yake reflecting, wato yake nuna suran jikinta, skin in jikinta, wato ta yi ibada da shi. Wannan shari'ar musulunci bai da wannan ba. Ina fata an gane. Allah ya taimake mu. Wallahu alam.
Tambaya ta ƙarshe sai baran addu'a da wata ta yi wa ɗanta ya ridda, a taya ta da addu'a Allah ya dawo da shi kan hanya.
To wata tana baran addu'a ɗanta ya yi ridda. To a dokar musulunci idan mutum ya yi ridda, laifin ku musulmai ne. Malamai suka ce akwai mutanen da dewa waɗansu suna ridda saboda halin ku musulmai, wasu kuma suna yi ne a bisa ra'ayin kansu suke yin wannan.
Gaya maka su ibsa kan wai sun taso suna zuwa.
Ok, saboda haka wato ƙa'ida da ƙa'idan Islama, wani abun laifinku ne ku mazaje ko kuma ku mata, kuna da 'yan uwa musulmai amma suna cikin damuwa, In su zo sun nemi taimako ko wani abu, ba za ku ba su ba. Mun samu wani yayi ridda, muka tambaye shi, me isa ka yi ridda? Duk da babu wanda ya sai shirin da mutum. Man yahdihillahu
ومن يهده الله فهو المهتد.
Allah ya ce duk wanda ya shiryar da shi wato shine shiryayye.
ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Duk wanda ya bata kuma wato baka taba samun wanda zai shiryar da shi, wato tunda Allah ya batar da shi. To wannan malami muka tambaye shi, malami ne, muka ce me yasa ka yi ridda? Ya ce wai kaf duk yankin wajen da yake zaune ya je kaf musulmai su bashi bashin kuɗi ya sun ki, kuma yana cikin damuwa. Ya ce don haka sai ya je wajen makwabta suka bashi, da suka bashi, don haka shi yasa sai ya gane cewa ku musulmai wato ba ku da kirki. Amsan da ya gaya mana kenan. Ga shaida na Arama Ismaila, da Arama Ismaila muka zauna da shi. Ya ce ba ku da kirki. To ku dinga kila mini in ci bashi baya biya, kila shine ya je tambaya aka hana shi, ko ba ka ba ne? Wato in bera da sata. To amma in aka duba halin mutum yana da kyau, ko kuka hana shi ko kuka hana ta, to wannan laifi ne. To wannan yaro da ya yi ridda, a shari'ar musulunci ana saurara mutum kwana 3 ne. Idan ana shari'ar musulunci za a saurara mishi kwana 3. Kila ya sha wani abu ne ko maye ya yi ko kuma wani abun tabin hankali, kamar yadda malaman fukawa suka ce idan mutum zuciyar shi ya ɓaci, wato yana yin ƙaramin hauka. Duk lokacin da zuciyar mace ta ɓaci ko namiji ya ɓaci, to ƙaramin hauka ne. Saboda shi yasa a ƙa'idan Islama ake so wato in zuciyar mutum ya ɓaci to ya sake yin alwala. Ko da ya yi alwala ya sake alwala, saboda yana nan a ce su wani sun zo suna tattare ki, ki daina kina ta ɗura ashar a gabansu, kin rufe ido, idon ki ya rufe, ta ci haba har su wane ma sun zo, ai har su malam sola ma sun ce sun zo, ce ai sun zo su malam Ibrahim Kukur, ai duk sun zo suna baki haƙuri, kika rufe ido kina rashin mutunci. To alwala za ki sake, kin ga baki sani ba. Allah ya sauka. Daɗin daɗawa don su masa sharri, sai suka ce suna ganin wai shi mahaukaci ne, mahaukaci ne. Malamai suka ce wato kalma Annabi Musa da Fir'auna, Fir'auna ya gaya ma Annabi Musa wai mahaukaci ne. Sai Annabi Musa bai bar shi ba sai ya rama. Amma yana suratul Isra'i faifayin, sai ya ce wa inni la adhunnuka ya Musa.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض.
Annabi Musa ne yake gaya masa, ya ce hakika ka sani cewa wanda ya saukar da wannan shine ubangijin da ya saukar, wato ya halicci ma anzala ko haula'i.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات.
Allah ya ce mun ba ma Annabi Musa wato ayoyi guda 9.
فاسأل بني إسرائيل.
Allah ya ce ka tambayi bani Isra'ila, ‘ya'yan annabi Yaquba, wato su ne ‘ya'yan wato bani Isra'ila. Na'am.
إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Ya ce Musa wato ina ganin ka wato kai wato ni ina ganin ka wato kai halakakke ne. Sai ce me?
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء.
Ya ce ni wato ai hakika Fir'auna ka fasan cewa Allah nan shine ya saukar da wannan.
إلا رب السماوات والأرض بصائر.
Halittar sama da ƙasa ko kuma abin da yake cikin duniya, kai ba wato bai bashi amsa ya ce shi ba Allah ba, sai ce hakika ka san wanda ya saukar da wannan shine Allah subhanahu wata'ala, shi ya saukar da wannan. Amma kana cewa ni kana kallon idona kana ce da ni mahaukaci.
وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Sai ya ce masa to ina ganin ka wato masbura, wato kai Fir'auna halakakke ne. Ya ce ma Annabi Musa wato mahaukaci, shi kuma Annabi Musa sai ya ce masa halakakke, shi Fir'auna halakakke ne. Sai ya rama cikin wannan kalma. Sai kuma ya ce
فأراد أن يستفزهم من الأرض.
ai sun yi nufin ne wato su fitar da su daga cikin ƙasa.
فأغرقناه ومن معه جميعا.
Allah ya ce sai muka nutar da Fir'auna da wanda yake tare da su wato gaba ɗaya, in ji Allah.
وقلنا من بعده لبني إسرائيل
Bayan mun halakar da Fir'auna a cikin ruwa, sai muka ce ma bani Isra'ila,
اسكنوا الأرض.
ku zauna a cikin wato ƙasa na duniya.
فإذا جاء وعد الآخرة.
Amma idan lokacin barna, wato idan lokaci ya zo na biyu,
جئنا بكم لفيفا.
Wannan tattaunawa da Fir'auna da Annabi Musa da suka yi a cikin suratul Isra'i. To a cikin wannan sura kuma, suratul Muminun, sai suka ce,
أم يقولون به جنة.
ko za ku ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mahaukaci ne?
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
A'a, manzon Allah ya zo musu da gaskiya, wato shine Alqur'ani. Wa aksaruhum anil haqqi, wato mafi yawa su akan gaskiya, karihuna, wato suna inkarin cewa wannan Alqur'ani huwa alladhi Muhammadu iktara alqur'ani lil nafsi, wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kirkiro wannan Alqur'ani wato da kansa, ba daga Alqur'ani nan, wato ba daga Allah ba ne ya sauka. Akwai wanda ma yanzu suna sakewa suna cewa wai surorin Alqur'ani nan ba 114 ba ne. Shi yasa kullum muke ga mu yi karatu. Suna cewa wai Qur'anin nan ba surori 114 ba ne, wai surori 70 ne. Haka suke faɗa. To wannan shi Qur'ani Allah ya riga ya tsare shi. Allah ya ce inna
إنا نحن نزلنا الذكر.
Allah ya ce ni na saukar da littafin tunatarwa.
وإنا له لحافظون.
Allah ya ce mu kuma mu ne masu tsare wannan littafi, mu ne za mu tsare wannan littafin, ba za a taɓa ba. La ya
لا يأتيه الباطل من بين يديه.
Barna ba zai shigo wato ta gaban Qur'ani ko ta baya ba.
ولا من خلفه.
Wala min khalfi, wato ko ta baya.
تنزيل من حكيم حميد.
Wanda ya saukar da wannan littafin Alqur'ani wato shine Ubangiji mai hikima, shine ya saukar da wannan, hakimun mai hikima, alim mai ilimi ko, shine ya saukar da wannan littafin Alqur'ani. Don haka bai yiwa a zo da wani abu yanzu a cikin ku inda za ku gane Qur'ani Allah ya tsare shi. Sauran littattafan nan da wuya ka samu littattafan Attaura, Injila, ana samu wanda suka haddace amma yana wahala. Amma yanzu kaf a Najeriya kawai, ba duniya ba, a Najeriya ba state din, muna da state 36 banda FCT Abuja ko. To a state din Najeriya babu inda ba za ka samu mahaddacin Alkur'ani ba, ko ina. Ko kun yi deleting wannan ko kun ɗauke.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Allah ya ce hakika mun sauƙaƙe Alƙur'ani na lizikir, don tunawa.
فهل من مدكر.
Fa hal min mudakkir, ba za ku yi tintintini ba ku duba game da wannan Alƙur'ani?
أفلا يتدبرون القرآن.
Shin ba za ku yi la'akari da wannan Alƙur'anin ba?
أم على قلوب أقفالها.
To a aran yana so dai ba ni faifayin Qur'ani ne. To a taƙaice dai yanzu Qur'anin nan ko da in ba su nan, ba da tan su ne za su faɗa. Ko ka zo ka canja wani aya ka ce a wannan ayar nan ba a nan yake ba, ayar nan a can yake, ko ka canja, mahaddata in sun zo za su yi. Al'ummar manzon Allah zube suke, sun yi yawa wato da abun nan. Yanzu duk yadda tsawon zamani aka yi za a iya canja miki suratul Fatiha. Kin san suratul Fatiha, kin san ayoyin guda bakwai ne. Wasu ce hadda bismillah shine bakwai ko, wasu kuma suka ce a'a ayoyin wannan dai maganganu ne na malamai, ba sai na shiga ciki ba. To a taƙaice dai a cikin za a zo a cire miki gairil magdubi ne ko idina siratal mustaqim ko an amta alaihim, wanne ne za a cire miki ba za ki gane ba. Kowace ce kun iya. Wannan Qur'ani kenan da Allah ya tsare shi, shi ya tsare shi, shi ya saukar kuma ya tsare wannan Alqur'ani. Barna ba zai zo a ɓoye ba ko a bayyane ko a ta gaba ko ta baya ko ta hagu, ba inda barna zai shigo. Ana jan, kana jan Qur'ani in kai ba daidai ba, ku da kuke sauraron wala ba ku sanin lokacin da bakin ku zai furta aya. Kowaye ne ke karanta Qur'ani, ina tabbatar muku a duniya, in dai zai karanta Qur'ani yana yin ba daidai ba, ba ku sanin lokacin da bakin ku ma zai gyara. Kamar yanzu mutum ya zo zai ce kamar zai ce qul huwallahu ahad, sai ce lam yalid, duk na sai kun ji wani iri. Wani zaka ji nan da nan bakin wani ma ya faɗa, bai san ma lokacin da bakin shi ya ba ma, kamar an ɗaɗana mishi a jiki ne kawai zai ji bakin shi ya furta. To wannan tsarewa ne na Ubangiji wannan Alqur'ani. Amma Uzairu da ya haddace at-Taura, Uzairu da ya haddace at-Taura, bayan da ya shuɗe ya tafi, a yana tafiya ya zo Baitul Muqaddis, aka ce sai ya zo ya ga Bukta Nasar ya yaƙi wurin, ya rusar da wurin, ya zama wato kango. Da ya zama sai ya ce a'a, shi abu maganarsa da yake yi ya karanta a Taura wajen za ta rayu, amma ba wai yana inkarin cewa ba za ta rayu ba ne, amma mamaki yake yi, ashe akwai lokacin da wurin nan zai rayu. To yana wannan mamaki, Shikenan yana tafiya da jaki kuma yana tafiya da kunun zaƙinsa tsumi, sannan akwai su gwaiba abin da yake ci. Saboda haka sai ya aji jakin nan, sai ce bari ya dan kwanta ya huta ya sha iska. Ya dan kwanta brief bari ya huta, ya ɗauko wato guzuri, sannan sai ya hangin ɗin shi a jikin itace, ya makala shi a jikin itace sai ya kwanta. Yana kwantawa, Uzairu yana da shekara 30 an ce da ɗan wani abu. Uzairu bai tashi farkawa ba sanda ya shekara 100. Shekara 100 yana kwance. In ka haɗa ga 30 ga 100 nawa? To galibi duk mutanen da ya sani galibi duk sun mutu, sai wata tsohuwa ne kawai ta rage. Tsohuwan nan sai aka ce ga Uzairu ya dawo, ya dawo garin su bayan an tada shi, ya dawo garin su. Da ya dawo garin su aka ce a Uzairu ya zo. Aka ce kai kabara, Uzairu ya daɗe da mutuwa. Ya ce a ni ne Uzairu. Aka ce kai ruwa baki. Ya ce wallahi ni ne Uzairu. Sai aka ce to idan kai Uzairu ne, bar mu kai wajen tsohuwan nan, ya iya rubuta attaura. Uzairun farko da muka sani ya iya rubuta attaura, da kai ke rubuta attaura na Annabi Musa, da kai ke rubutawa. To a je a ɗauko abun rubuta, a ɗauko alƙaluma da ainihin wato zige irin nasu wanda suke rubutu, a je a ɗauko a bashi ya rubuta attaura. In ya rubuta mu mun san Uzairu ne. Shikenan tsohuwar nan da ta faɗa aka je aka ɗauko aka kawo masa. Uzairu kawai ba sai kawai sai zauna fa fa fa, nan da nan ya rubuta attaura. Eh, Uzairu ne, Uzairu ne. Yaya aka yi? Sai ya ce ba ku ji a cikin
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها.
Allah ya ce labarin wanda yake ɗauke da tuken ɓaure bai zo muku ba ne a cikin Alƙur'ani?
قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Ya zo ne ya shigo ta Baitul Muqaddisi, yana zuwa wato da jakinsa da guzurinsa da abun shansa, yana zuwa kawai shikenan sai ya ce annahi hadhillahu ba'da mautiha, yaya Allah zai raya wannan waje bayan ya riga ya mace, ya zama fanko, ya zama wato dakuna sun rurrushe gidaje, yanzu akwai lokacin da Allah zai raya wannan wuri? Yana wannan tunanin me ya faru?
فأماته الله 100 عام ثم بعثه.
Fa amatahu Allah, sai ya kwanta bare ya bacci. Fa amatahu Allah, daga baccin nan sai ya zarce, sai ya mutu, wato sai ya mutu wato shekara 100 inji Allah. Thumma ba'asa, Allah ce sai muka tada shi.
قال كم لبثت؟
Bayan ya farka daga baccin shekara 100 ya farka, wato bayan mun kashe shi shekara 100 ya farka, sai aka tambaye shi, sai ana ce masa to Uzairu ka zauna a nan kam labista, kwana nawa ka zauna a nan, ko yini nawa ka zauna, ko awa nawa ka zauna, ko lokaci nawa ka zauna? Me ce?
قال لبثت يوما أو بعد يوم.
Ya ce na zauna rabin yini ko kuma yini guda na zauna. Kwana shekara 100 ba, karni guda ya yi a wajen bayan a kwance. Sai Allah ya ce masa me?
قال بل لبثت 100 عام.
Allah ya ce a'a, ba yi rabin yini ka zauna ba ko yini guda, a'a labista mi'ata amin, ka zauna wato shekara 100 ne ka kwanta a nan, wato muka karɓi kwananka.
فانظر إلى طعامك.
Amma bari mu nuna maka cewa Allah duk wanda ya mutu zai tada shi. Bari mu nuna maka alama, evidence to proof a kanka, bari mu nuna maka. Sai Allah sai ya ce wanzur ila ta'amika, ko ka duba abincinka,
وشرابك.
ka duba abin shanka.
لم يتسنه.
Uzairu sai ya ɗauki ya duba abincinsa, lafiya lumai, shekara 100 Allah ya tsare. Ya duba abin shansa, kunun zaƙinsa aka ce ko tsuminsa, ba tsami ba hunhuna ba komai, Allah ya tsare. Sai kuma ya ce masa
وانظر إلى حمارك.
sai ya ce kuma to duba jakinka ɗin nan, jakinka da ka zo ka ɗaure, ba ka san inda ka ɗaure ba? Eh, to duba jakin.
ولنجعلك آية للناس.
Sai Uzairu ya sa gefe yana duba jaki, sai ga jakin ta zama ta zagonye, ta mutu, ta zama kashi, kashin ma ya zama fari, ya wawwatse ma kashin ma skeleto gaba ɗaya. Sai Allah ya ce masa to in ka duba jakin nan,
وانظر إلى العظام كيف ننشزها.
wanzur ilal izami, duba yadda muke motsa kashin, zaka ga inda muke motsa wannan skeleton, za mu nuna maka cewa ka duba yadda za mu yi. Sai aka kawai yana kallon kashin jakin, sai ga kawai kashi ya zo tsi, sai ya haɗu da wannan kaf, sai ƙi, sai kaf, ƙi kaf, ƙi kaf, sai ga skeleton jaki ta tashi ta tsaya.
ثم نكسوها لحما.
Allah ce sun malaka su halahama, sai muka sa ma jakin wato fata, sai muka sa mata naman jikinta, sai muka mayar mata, sai ta zama jaki original, wato jaki cikakkiya, tama cikakkiya. Sai jaki ta yi kuka irin na kukan jaki, ya ji inda jaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kun ji kukan jaki Alaman da zai nuna muku jaki ya ga iblis ne. Duk inda kuka gaji kukan jaki, alaman ya ga iblis. Malamai suka ce kuma idan kuka ji kukan zakara, to ya ga tabbas ya ga mala'iku ne. Amma mala'iku wani iri ne ba a sani ba, mala'ikun azaba ne ko mala'ikun rahama? To waɗansu malamai sun yi ƙoƙari sun ce mala'iku dai wato na kirki, mala'iku wato abin da nake nufi da na kirki wato ba na azaba ba, ba wanda za su azabtar ba. Mala'iku dai in ya ga mala'iku shi zakara zai yi kuka. Ina fata an gane. Akan zakaran nan wani a Turai kwanakin baya na ga aka saka a media, yana zakaran shi na kuka. Wani ya je kama zakaran ya kashe masa zakaran. Da ya kai kotu da aka biya shi, sanda aka biya shi kuɗin dublin, kuɗin da aka bashi, kuɗin in an baka ya ishe ka kashewa har abada ka yi kuɗi. Aka mayar masa kuɗin zakararsa. Mutane suka riƙa magana, a yau zakarar nan yana mana amfani, yana tada mu kiran sallah. Wata rana in na zo zan muku magana akan tsuntsaye, zan faɗaɗa magana, zan yi magana har da ita zakaran. Ina fata an gane. To a taƙaice dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alkur'ani da Allah ya gaya masa, da Uzairu ya ga tayi kuka irin na jaki, sai ya ce me?
فلما تبين له
Yayin da haka ya bayyana gare shi, sai ya ce Ubangiji ya fi kowa sani.
قال أعلم أن الله على كل شيء
Qadir. Ala alam, ya ce na fi kowa sani, anna Allah, lalle shi Ubangiji, ala kulli shay'in, a bisa dukan komai, qadirun, Allah mai iko ne ya tayar da mutumin da ya mutu. Yadda ya tada wannan jakin haka za ta da ku. Wata rana Annabi Ibrahim shi ma ya taba masa haka. Annabi Ibrahim an ce ya zo bakin island, wato ya zo bakin wato wata teku. Da ya zo bakin yana tafiya, sai ya ga wata mushe. Da ya ga mushen na bakin ruwa, to sauran jikin mushen yana cikin ruwa, sauran jikin mushen yana tudu. Saboda haka sai wannan mushen, sai Annabi Ibrahim ya ga a'a, sai ga kifi kware ruwa sai su zo su gutsire mushen nan sai su koma ruwa, na tudu su ma su zo su yanka sai su koma. Kuna ganewa? Kamar yadda aka ba da tarihi, wannan tururuwa da kuke jin nan suna da shugabanci. Tururuwa tabbas, kuma shugaban tururuwa aka ce mace ce. Kuma daga cikin tururuwai ɗin da kuke ganin su akwai kafinta, akwai kafinta a ciki, akwai magina, akwai kuma masu ɗauko rahoto, ma'ana ɗauko report, labari. Wani malami, babban malami da yake so ya gwada tururuwai ɗin, da yake so ya gwada su, rannan sai ya je ya ɗauko ƙashi, ya ɗauko ƙashi, ƙashin naman kaza, sai ya ɗauko sai ya ajiye a hanyar tururuwa. Da ya ajiye a hanyar tururuwa, ya ga tururuwan suna wucewa, sai ga wata babban tururuwa ta zo ta leƙa ta ga wannan ƙashin, sai ta koma, yana kallonta, sai ta koma kuma sai ta je ta gaya ma sauran tururuwa, ta ce musu gafa ƙashi ya samu. Sai aka ganta gata tana zuwa da wani zuga. Kafin ta zo da zugan sai ya ɗauke ƙashin sai ya ɓoye. Wannan tururuwan ta zo ta duba, ta duba, ta duba, ba ta gani ba. A'a, to wanda ta zo da sunan sai aka sake juyawa aka koma. Da aka koma, an koma, sun koma gidan, sai ya sake ɗaukan ƙashin kuma sai ya matso da shi kusa da ƙofan gidan ɗakin. Da a can ya aje, sai ya aje kusa. Nawa za ku ba da sadaka? Eh, mutum ƙarasa labarin. Eh, Allah zai biya. To saboda haka sai ya sake zuwa ya aje. Da ya aje, sai tururuwan nan, wannan babban tururuwan sai ta fito ko sai ta ga wannan ƙashin. Ha'a, sai ta sake kuma sai ta juya, sai ta koma, sai ta je ta gaya musu, sai suka sake fitowa zuga, suna zuwa kuma zuga. Saboda haka kuma kafin su zo sai ya ɗauke ƙashin ɗin ya ɓoye. To a taƙaice dai, saboda suna da tsarin shugabanci, nan da nan suka kama ta, suka kama wannan tururuwa ɗin da ta zo take kiransu, wato ta musu ƙarya. Su suna da tsarin shugabanci. Kuna ji ko? To Annabi Ibrahim, abin da zan baku labari a wancan aya, Annabi Ibrahim sai ga halittan waje su ɗiba, halittar ruwa su ɗiba, sai ya ce, ah, yanzu Ubangiji zai raya wannan? Yaya Ubangiji zai raya wannan? Gashi kuma kifi ya ɗiba ya tafi, na waje sun ɗiba. Yanzu Ubangiji zai raya wannan mushen, sai Ubangiji ya tattaro ya kwato na tudu, ya kwato na cikin ruwa, kifin da ya kwasa ya yi tafi a cikin ruwa, ya tafi wani wuri, sai an nemo nashi kafin a raya mutum. Sai Annabi Ibrahim sai ya ce, kai Ubangiji, ina roƙonka, Ka nuna mini yadda in mutum ya mutu yadda kake raya mace ce. Sai Allah ya ce masa, a Annabi Ibrahim tsaya tukuna.
وإذ
Sai ya ce masa, Annabi Ibrahim, baka yadda da ni Allah ba ne, ni zan kashe zan raya? Ya ce na yadda Allah. Me yasa zaka ce wai in nuna maka in abu ya mutu ya za ya raya shi, baka yadda ba ne? Sai ce a Ubangiji, ina so zuciya na ta ƙara ƙarfi, ta ƙara nutsuwa ne, amma na yadda Ubangiji zaka raya. Ga faifai a Qur'ani.
وإذ قال إبراهيم
Gaya musu mana lokacin da Annabi Ibrahim,
رب أرني كيف تحيي الموتى.
Ubangiji ka nuna mini yadda kake rayar da matattu.
قال أولم تؤمن؟
Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, awalam tu'minu, baka yi imani ba ne da ni?
قال بلى.
Annabi Ibrahim ya ce a ba haka ba ne Ubangiji.
ولكن ليطمئن قلبي.
A ina son zuciya na ta ƙara nutsuwa ne kawai, shi yasa na ce kawai a nuna mini wannan alama yadda zan gani, amma Ubangiji na yadda zaka raya kuma.
قال فخذ أربعة من الطير.
Ka je ka zo mini, to ka tafi yanzu, ka je ka zo mini da tsuntsaye guda uku.
فصرهن إليك.
Fakun min arba'ati tsairi ko ka zo min da tsuntsaye guda huɗu, ka zo min arba wato min tsairi, ka zo min da tsuntsaye guda huɗu. In ka zo min da tsuntsaye guda huɗu nan, idan ka zo abin da za ka yi, ka yanka su, ka cire wuyan kowanne. Waɗansu malaman tafsiri suka ce bayan da aka yanka kowanne tsuntsun, Annabi Ibrahim sai ya ɗauki kan sai ya ajiye a hannunsa. Wannan gangunan jiki, gangan jikin waɗannan dabbobi guda hudun, Annabi Ibrahim ya haɗa ya kirɓa su gwaje guda. Da ya kirɓa sai ya ce to ka ɗiba wannan da ka kirɓan, ka je ka baza shi, ka sa shi kashi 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 kashi. Kaga ya gwamutsa su iri ɗaya ko? To idan ka yi hakan nan, wannan kan da suke hannunka guda huɗu, in ka koma gefe ka je ka zauna, idan ka ce
ثم دعوهن.
sun mai da'u, wato ka kira ka ce ciki malaman tarihi sun ce akwai zakara, akwai hankaka, akwai shaho, akwai miƙiya. Waɗansu haka suka ce. Wasu kuma suka ce a'a, an ce dai tsuntsaye kawai, ba faɗa sunayen tsuntsayen ba. Ina fata an gane. Ta yiwu abin da yasa nake gaya muku wannan, saboda in ku ɗalibai ne, kun zo kuna karatu, wata rana za ku ga irin maganganu taraddudun, wato maganganun da malamai suka yi. In kun gani sai ku ce eh, dama na faɗa waje kaza waje kaza. Ina fata an gane. Saboda haka waɗansu dai suka ce a'a, a daga ciki akwai miƙiya, akwai hankaka, akwai shaho, sannan akwai zakara a ciki. Annabi Ibrahim sai ya koma, in wancan maganan ne, sai ya ce zakara, kuma ya hada ya kirba naman da gashin da komai, sai kawai sai wannan ya fita, wannan ya fita, wannan ya fita, sai ga skeleton zakara ta tashi, sai ga zakara ma da gashi da komai tana zuwa ba kai, tana zuwa kawai sai ta haɗu da kan da Annabi Ibrahim yake riƙe kaf, sai kan ya haɗu, sai zakara ya
يأتينك سعيا.
Allah ya ce in kun yi haka nan, wato ya ti na kasaya, wato za su zo maka da gaggawa kai haka nan. Annabi Ibrahim ya yi haka nan, sai kawai sai ya ga zakara ta yi kuka, ta yi ta haɗa kanta, ya ce a'a. To ya sake kiran wancan ma ya yi haka, shi ma ya zo kamar inda zakaran ne ya kira wannan duka guda hudun, suka ga ya ga sun tashi. To sai ya wani kalma.
فاعلم أن الله عزيز حكيم.
Ya ce lallai shi Ubangiji wato mabuwayi ne, hakimin kuma mai hikima ne. Wannan shine kisan Annabi Ibrahim. Wancan kuma shine wato na Uzairu wanda yake ɗauke da tuken ɓaure, ko kun gane ko? Wanda yake ɗauke duka yana nan a cikin Suratul Baqara. Wannan kisosin suna nan a jere a cikin Suratul Baqara. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun faɗa muku a karatun baya, su sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ai wato wai yana da bugun aljanu ne. Idan lokacin da mala'ika Jibril idan zai zo, a karatunmu da muka tarar a wancan baya, a wata rana suna zaune da Sayyidina wato Umar. Sayyidina Umar shi yake faɗan wannan magana. Sayyidina Umar ya ce wata rana mun fita tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai na ji ana masa wahayi. Wato ban gane wahayi ake masa ba, amma sai na ga goshinsa wato yana yin gumi. Kuma goshin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar inda aka faɗa a cikin littafi Albidaya wa Nihaya, da ake faɗan suran, wato ake faɗa ma Annabi Isa, annabin da zai zo bayan ga siffan shi, an ce goshinsa zaka ga yana walƙiya kamar lu'lu'u. Sa'annan gumin da yake fita a goshin shi nan, kamshin gumin wato kamar turaren almiski na aljanna. Shi yasa matan manzon Allah ta ce gumin jikin manzon Allah sai mu katsa, in mun katsa sai mu ƙara mu yi topping a cikin turaren mu. In mun saka, to in mun saka gumin, in muka shafa a kaya har kayan ya mutu, wato yana kamshi. Annabi sallallahu alaihi wasallam baka da lafiya, idan aka tari ruwan alwalansa in ka sha ka warke. Wani rana wani amma manzon Allah ƙaho, da aka masa ƙaho Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, wani ka je ka adana jinin nan, wato ka je ka binne jini, wato ka adana shi, ma'ana ya je ya tona rami ya binne, kada ya bari. Wannan sahabin da ya ɗauki jinin nan zai je jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai da ya gaba mutane da suke kallon shi sai ya kurbe jini. Da ya kurbe sai manzo Allah ya ce ka adana jini, ya ce ai na ya ce to na aga manzo Allah shi ba zai ce masa ya sha ba, amma shi ya sha ne. Ina fata an gane. Akwai wata rana kuma an ci gaba ko an tsaya? Akwai wata rana kuma an ce annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi wato yanayin bawalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin kamar namu ba ne, ba bai hamami. Duk inda ka taba bawalin mu, mu na bil adam, mu namu wannan annabi sallallahu alaihi wasallam ne. An ce an ba da, aka ba da wato fitsarin aje a zubar. Wannan ita ma wannan matan da ta tashi kawai sai ta kurbe ruwan. Ina fata an ga sai ta kurbe shi, saboda babu ba komai, kamar ruwa yake garere gare. Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya rungume ka, in ya zo ya rungume ka ko ya taba ka, to inda ya taba kan nan ba shi ba taba wuta. Ko an sa ka a wuta a ranar lahira, wuta ba zai taba jikin wajen ba. Kun gane? Shi yasa Ukasha aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shela, ya ce duk wanda na mishi abu ya zo ya faɗa abin da na mishi ya rama. Duk wanda na mishi abu ya zo ya faɗa abin da na mishi, in abu ne na karɓa mishi ya zo zan bashi, idan kuma wani haƙƙinsa ne na ci ya zo zan abun nan. Sai Ukasha ya ɗaga hannu. Sai aka ce menene? Sai ce ka taba, zaka taba doki da tsumagiya, sai ka taba ni. Da ka taba ni to kuma ban ce komai ba, amma tun da yanzu kai ka faɗa to ina so zan rama. Sabai suka ji wani iri haka, ha wannan su ce a ka zo ka rama a kanmu, wannan ce a manzo Allah ya ce a ku bar shi. Sai manzo Allah ya ce to ka zo ka rama. Sai ce to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zan rama, amma lokacin da ka dake ni, lokacin da ka zaka tsuma ga ma doki ka taba ni, wato garin abun nan sai ka taba ni, lokacin ba mayafi a jikina, sai ba mayafi a jikin fata naka kada ka ba mayafi ba. Sai ce to kenan kana so ka yi maka rama inda na maka? Yace ƙwarai. Sai manzo Allah sai ya kunce mayafinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya kunce mayafinsa, wato ga bulala hannunsa, kawai sai bai sai yadda bulala kawai sai ya zo ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya yi hogin ɗin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato su annabawa, annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana akwai wani ba yahude, manzon Allah idan ina karatu zan gaya muku sunan dawakin manzon Allah, sunansu da sunan raƙumi duka har da sunayensu. In kuma za ku faɗa, an wanda za ta faɗa sai mu saka gasa yanzu yanzu nan. Akwai sunayensu. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam yana da doki, doki sannan tana gudu, in an sa tsere duk wanda aka saka tsere na manzon Allah sai ta wuce. Sabai da naka zo aka taro an shirya za a yi competition, ana wasan tsere na dawaki, sai wani ba Yahuda ya zo da dokinsa wata yar kukkuɗa kan nan, sai aka ce masa kai gauce, ya ce wallahi sai yau sai ta wuce na ma'aiki. Ba Yahude ne. Aka zo aka shirya, aka yi onya ma set, aka ba da izini a yi gudu. Dokin ba Yahudin nan sai ya wuce na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzan sabai mutane sai ba su ji, sai suka ji wani iri. Sai manzan Allah ce aka duniya take. Ai ba ku gani ko a yaƙi, ai da aka je Badar ba musulmai su suka yi nasara ba, da aka zo Uhudu su kuma abun nan Qurayshawa suka kashe musulmai guda 70. Ga kabarin su nan a abun nan wajen abun nan Quba, wajen abun nan mai sunan shi, dutsen Uhudu, ga wajen shuhada. Yana daga ciki in zaka je umra sai ka ziyarci wannan wurin. In baka ziyarta ba ka rage wani abu daga cikin ka'idodin umra. Ina fata an gane. Wanda nace muku ake karanta assalamu alaikum ahlul diyar minal muslimin wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wa inna insha Allah bikum larahiquna. Ai shuhada ne. Shuhada su ne wanda aka binne su a wurin, haddasa Idina Hamza a wurin, shine wato popular wanda aka sani, amma akwai su suna nan. To shi duniya haka yake, wata rana ka ji daɗi, wata rana kuma ka ji ko wahala. To ko mata, hikimar ɗauko wannan labarin, kar mace ta gani ko yaushe tana cikin wahala ta ce ta ɗebe tsammani, ta ce ita kam har abada ba za ta ji daɗin duniya ba. Ko baki ji daɗi a duniya ba, za ki ji daɗi a lahira, in dai akan aure ne. Wata ma bata da auren amma za ta sha wahala, wata kuma ma ba auren ba, Ba aikin Allah ba aka kawai asiri ɗisa ɗaɗa a wani wahala banza za ka ga ta yi wahala, ta yi idonta ya yi ja, ta ji wahala, ta wahala, ta wahala, ruwa ya mata shegen duka, takalminta ya tsinke. Bayan haka nan kuma ta jin yunwa ko ba ta da ko sisi kuɗin tasi. Ko to abin da ake so muƙarin da za ku riƙa yi, zuciyanki ya ɓaci a gidan aure alheri ne. Da zuciyanki ya ɓaci a gidan aure da zuciyanki ya ɓaci a wajen biki, wanne fi? Gidan aure lada ne, gidan biki ke kika kai kanki. Ina za ki ce wallahi ba dan ƙara zuwa bukin gidanku ba tunda kun cika rashin mutunci. Ba haka za ki faɗa ba. To shi musulmi duk abin da yana tafiya idan ya yi tuntuɓe, kutiba lahu, wato za a rubuta mishi lada. Idan kika zo kina yanzu kin zo makaranta, za ki koma wajen, za ki koma gida, sai za ki haura hawan nan. Kun gane? To kina haura hawan nan da ƙyar, wannan da ƙyar da kike haura wannan rubuta miki. Qur'ani ya faɗa a cikin suratul Tauba. Ba wani ko ki yi gangara, kina gangara sai an rubuta miki lada. To shi addinin musulunci gara basarsa kenan. Allah ya muku albarka. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce da shi, wato sai suke ce da shi
أم يقولون به جنة.
Wato sai suna cewa, wato ko shin suna cewa da shi wato mahaukaci ne.
بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Wato tsaban sun mishi zambo zambo. Shi yasa a doka ana a shari'ar musulunci bata hana ba. Me bambancin waƙa da waƙe? Me bambancin waƙa da waƙe? Eh? Bambancin waƙa da waƙe. Za ku gasa daga ba ku ganewa. To bari mu je za mu yi magana. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai, wato idan ka yabi shari'ar musulunci ta yadda ka rera ma manzon Allah yabo, ka rera mishi yabo. Mai rera ma manzon Allah yabo yana yin albarka. Ana so ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ma ana mishi kirari. Daga kirarin Ubangiji, bari ku je da ake kirarin Ubangiji. Yi musu kirari a cikin ayatul kursi.
الله لا إله إلا هو.
Wanda yake da wannan siffan shine Allahu la ilaha illa huwa, babu abun bauta, wato babu abun bauta da gaskiya sai shi kadai.
الحي القيوم.
Shi ɗin nan wannan alhayyu rayayye ne, qayyum kuma dawwamamme ne, da'imun har abada abidina.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun, baya gengedi balle wala nawmun balle babban bacci baya yi.
له ما في السماوات وما في الأرض.
Ai sama da ƙasa tana hannunsa ne. Lahu ma fi samawati ma fil ardi. Yana riƙe, idan ba don ya riƙe ba, in mutum yana bacci yanzu kana so ka ƙwace abu a hannun yaro, in yaro kace zaka karɓi abu, kace bani, ya ce ba zan baka ba, bani, ya ce ba zan baka ba. Idan yaron nan inda zai kwanta bacci cikin salon alan ka zo kawai zaka karɓi abu a hannunsa, ko baka ba ne? Idan ma baka karɓa ba yana bacci, in yana bacci da kanshi abun zai faɗi, ko baka ba? To in Allah zai yi bacci, to ai sama da ƙasar suna hannunsa, to ai zai faɗi. Kun gane ko? To shi Allah baya gyangyaɗi, wala naumun, belle tana yi babban bacci. Sai me?
سنة ولا نوم.
Mun ji shi.
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه.
To wa yake da iko ya yi ceto a farfajiyar kiyama? A idan aka je farfajiyar kiyama, malamai suka ce mata da ta bi Allah da manzansa, ta yi ma mijinta biyayya, Allah ya yarda da halin da mijinta ya yi, matan nan malamai suka ce to ayyukanta kuma da ta yi akwai ɗan kurakuren da ta samu a wajen sallah, to za a ɗauko ayyukan biyayya da ta ma mai gidanta nan, za a ɗauko shine da shine za a cike a yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuna so ku samu rabin ibadanku, matan aure, ka ga wanda addinin ta samu rabin addini, to ka samu matan aure, ita ce take da rabin addini. Duk matan aure tana da rabin addini, ina fata an gane. Bazawara kuma ko budurwa, malamai suka ce addininta bai kai rabin addini ba, ina fata an gane. Ita tana matsayin miskiniya ne, ko tana da kuɗi, ko tana sai da sufuwa Balisco ko sufuwa Holland, su abun nan Swiss lace, tana sai da su waɗannan. Komin kuɗinta kuna gani, tana da motoci, tana da gidaje, tana da kiyakiyan motoci kala-kala, an kira ta miskiniya ce. Ina fata an gane. To don haka ku ƙyale mata su yi aure wanda suka samu abun aure. Kada mata ta zauna ta ce a ni ba zan yi aure ba, ni wallahi zan zauna haka. A'a, idan baki aure ba a zamanin da muke cikin nan sai a zarge ki, sai a zarge ki, me yasa lafiya baki aure ba wance, kina da lafiya kuwa? Waɗansu masu tunanin kusa-kusa su ce to wannan ko dai kina da baƙaƙen aljannu ne, kila akwai rafanen aljannu ne. Daga nan kina da shige-shige, ki je ki shiga wani wuri, kina shiga ana kallon ki a ce ha ga aljannin nan yana min gwalo a fiskan ki. Allah shi da mu. To daga nan ka san mata su akwai su da camfi camfi, akwai su da camfi. To don haka ku ƙyale mata, in wanda Allah ya sa suka fitar da wanda za su suke so, to ku ƙyale su, ku aurar da su, kuma ku sassauta sadaki, ku sassauta kuɗin aure, ku sassauta buri. Mata za ka ga tana zuwa makarantar islamiyya, ko kuma 'yan anguwan duk suna zuwa makarantar addini, suna jin wa'azi, amma matsalan idan aka kawo kayan auren wata sai su zo su riƙa cewa 'yan kushewa, ita ai wannan ai local ne, ai daga akwatin ma local ne, wannan akwatin kwali ne. To ina ruwanki? Ai nau'in hasada ne. Bari ku ji, bari an gaya muku siffan mutum in mai hasada, ga siffan mai hasada yadda yake. In faɗa? Siffan mai hasada, idan kika ɗinka kayanki, kin gane, kina yin ɗinkin sallah, yanzu sai kika zo kika yi ɗinkin sallah, kina yin ɗinkin sallah sai a ce a wannan kayan ai wannan sabo ne na ɗinka, a ce ai ni ba irin wannan ma nake so ba, ni ba irin wannan ba, ni les nake so. To nau'in hasada ne. Abun da za ta yi in ta ce miki wance gashi abun da na yi, sai ki ce Allah ya sa albarka, a'a yayi kyau, Allah ya yi albarka, mu ma Allah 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 ya samu a cikin damshinku. Ba haka ake faɗa da Hausa ba? To amma in kai kushe wannan, ko kuma mijinta ya dakarkara ya kawo mata zan ce ai roba ne, roba ya kawo miki, ka ma mijinki na ya rena ki wallahi, ya mai da ke wani sokuwa wallahi, roba ya kawo miki roba. To ita bata san roba ba, sai ta ce me roba? Ce ai wannan kayan akwai surkin roba a ciki, ba auduga ba ne zalla, akwai surkin auduga. Sai kaga ta yi haka. Ita kuma da yake ba ta da tunani, madadin mai gida ya kawo mata, akwai matan da bata samu wannan ba, madadin ta yi haƙuri ta karɓa ta sa albarka, Allah wanda ya kawo ƙarami zai kawo babba. Madadin abu na sai kaga kawai ta kumbura baki, yadda ka san irin abun nan kazan agric dai, sai ta yi hakan nan, ta ɓata rai. To tunda ta ɓata, assalamu alaikum, tana ji ba sai ta yi shiru, assalamu alaikum, sai ta yi shiru. In ya shigo ya ganta, ca kina ji ina sallama ba abu na ba, a ban ji ba wallahi. Har za ta yi eh haka ta ce ni ban ji ba, kuma ta ji, amma me ta ji an ziga ta. Shi yasa malamai suka ce saboda zalunci abinda mata waɗansu suke yi, kuma irin wannan matan baka iya hana su, masu haɗa scandal a cikin gidan aure, masu haɗa bala'i a gidan aure, baka iya hana su. Kowane gidan aure ana samun irin waɗannan, sai dai matanka idan za ta fita ka ja mata kunne. In za ki fita, in kin ga wajen inda 'yan ƙarya suke, kar ki shiga wajen. Akwai 'yan ƙarya wanda in aka je gidan buki, na gaya muku, group ɗinsu daban ne, suna zama daban ne, daga takalma, daga bakin zani suke kallo, daga irin riga, kowane irin kaya kika saka suna kallo. Idan a baya kika saka irin dogon abayan nan, sun san mai tsada, sun san local, sun san yan 5,000, sun san yan 7,000, sun san yan 20,000, sun san yan 30,000, sun san yan 60,000, sun sani, suna nan. In hijabi kika saka, sun san adadin kuɗinta. Ina fata an gane. Akwai yan bani na iya, hatta agogo wannan ka ɗaura yana kallo kawai ya san kuɗi agogo. To in kai ka zama wannan cikin wahala, ka zama cikin wahala. Kai damuwanka mai mutum zai sa, a'a, kayan da shari'a ta yadda za a yi sallah da shi, mai gida ya kawo miki ko roba roba ne kawo miki, ki ce Allah ya maka albarka mai gida, na gode, na gode, ki helin din shi, ki ziga shi, ki shajja'a shi, ma'ana ki ƙarfafa shi, ki ce na gode, na gode, na gode, Allah ya maka albarka, Allah ya karo dubun su, Allah ya kawo, sai mai gidan sai ya ji daɗi. Amma akwai matan da in mai gida ya kawo mata abun da atamfan da bai kai karo ba, wala tana iya jefar da atamfan, ta ce ba na so, kamar da atamfan ba na so, da in ka wannan atamfan gara ban saka atamfa ba. Wannan wani irin hali ne haba? Abu kusan Allah ya yi waɗansu da wadata, waɗansu babu wadata ba? Ba ku san Allah ya yi waɗansu, waɗansu sun fi, ko a annabawa waɗansu sun fi waɗansu.
Ko ba ka gaya mana cikin Alƙur'ani?
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Allah ya ce wato waɗancan manzannin mun fifita waɗansu manzanni akan waɗansu.
منهم من كلم الله
Daga cikin manzannin da muka fifita akan waɗansu, a minhum man kallama Allah, akwai mai magana da Allah.
ورفع بعضهم درجات.
Kuma daga cikin manzannin akwai wanda muka ɗaukaka darajar shi, in ji Allah.
وآتينا عيسى ابن مريم البينات
Kamar Isa ɗan na Maryamu, wato mun ba shi hujjojinmu bayyanannu, in ji Allah.
وأيدناه بروح القدس.
Muka ƙarfafe shi kuma da mala'ika Jibril.
ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم.
To wannan a cikin annabawa ma akwai wanda ya fi wani. Haka duniya take, akwai wanda ya fi wani. In ba ku gane wannan misali ba, sai ya komo kuma sai ya ce a cikin abincin da Allah ya saukar muku a gidan duniya, yusqa bima'in wahid, ana shayar da shi ne da ruwa guda ɗaya. Ana shayarwa da apple, ruwan sama zai shayar da apple. Ruwa dai ana shayarwa inabi, ruwan sama ne zai shayar da shi. Masara, ruwan sama ne zai shayar da shi, ko ba gaba ne? Tsada, ruwan sama ne zai shayar da shi. Malmo, ruwan sama ne zai shayar da shi. Dinya, ruwan sama ne zai shayar da shi. Aduwa, ruwan sama ne zai shayar da shi. Magarya, ruwan sama ne zai shayar da shi. Amma in aka zo wajen kuɗi ba, wajen daraja, wajen kuɗi, yanzu ka kawo aduwa, ka kawo grapes wato inabi, ka kawo apple, yanzu kika kawo buhun apple, wanda ya kawo buhun aduwa da wanda ya kawo buhun apple, wanne ne zai fi kuɗi? To a cikin abinci ma akwai wani ya fi wani daraja.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل سنوان وغير سنوان يسقى بماء واحد ونفصل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Ayya. To waɗannan daga cikin abubuwa, in kun samu sautin radi kuna iya samun irin waɗannan maganganu da waɗansu surori a cikin Alkur'ani, za ku gani wasu sun fi waɗansu. Ina fata an gane. To kuma in kun sake dawa akan kuma a kanku, wani tausayin wata daban ne, akwai wata tausayinta daban ne, wata kuma ba ta da tausayi, tausayinta ba ta kai wancan ba, wata kuma ta fi wani. Duniyar na haka, wani ya fi wani, wani ya fi wani. To Allah ya ba mu ikon. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato daraja ne, wato kaman matakala ne, kaman a aje tsani. In an aje tsani, wannan na wannan matakala, wannan na matakala. To haka aljanna za a aje mun. Allah ka ba mu aljanna. Amma dai aljanna duk wanda ka shiga akwai daɗi, amma dai in ka shiga ƙololuwar tafi daɗi. Ina fata an gane. Amma fa sai mutum ya dage. Masu kwantar ma mazajen su hankali, to su suna daga cikin irin waɗannan manyan aljanna. Kuma duk yawan mata da za a ba mu mijinki a aljanna, ke ne shugaban matan. Sai sun zo sun ce, yaya me za mu yi? Yaya me kike so? Ta ce a'a, in kika ga dama kina aljanna, ki ce to daga yau aljanna ba kishi, to daga yau kar a kul ku bari sai na fara runguma mai gida kafin ku zo ku rungume shi ku yan aljannan. Na sa doka, kun ji? Ce to ba komai yaya, ba gaba ba fushi. In kin zo sai ki riƙe shi, sa'adu sa'adu sa'adu, kin jijjiga shi, ba wani abu. Ya zo zai yi mashi kuma sai ki fasin nasu, sai matan aljanna kuma su ɗauke shi suna mishi wasa. Aljanna ne, Allah ka ba mu aljanna.
آمين.
Allah ya tanadar haka nan fifiko, haka gidan duniya yake. Don haka ku kwantar da hankalinku, ku sha huruminku. Duniyan nan ba ɗaya ake ba, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Allah ya muku albarka. Ku yi haƙuri da abun da mai gidanku ya kawo, kuka ce Allah ya sa albarka, to Allah zai sa albarka, kuma za ku samu buɗe, kuma za ku samu ɗaukaka. Idan Allah ya sa albarka a zamaninki, kila za ki ƙare da roba roba, amma ina tabbatar miki ‘ya'yanki kafin su mutu sai sun riƙe kuɗin da duk zuriyarku ba su taɓa riƙewa ba. Ko ‘yarki ta je ta yi waje, ta je ta zauna, ta aure wurin da za ku je gaba ɗaya ku huta, ko kuma ɗanki wani wanda kuke ganin ɗan auta ne na ƙarshe, sai Allah ya azurta shi, sai kaga duk dangi suna ƙarƙashinsa. Haka Allah yake, ina fata an gane. Amma lalle in an ce Allah ya sa albarkar nan, to Allah yana sa albarka. Don haka ku daina rena ma mazajenku. Matan da take rena mai gida idan ya kawo abu ta ce ni ba na so, ba kyau. Ku daina yin haka, ba kyau. Kun ji ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana.
Kuma matan da in mijinta ya bata mata rai, duk kirkin da ya mata sai ta ce, me ka taba mini? In ya ce a to ke kika ce masa me ya taba yi, shi kuma ya faɗa, sai ka ce gori gori, ai annabi ma ya hana gori, to ai ke kika faɗa. Kaga mutane haka suke yi, to Allah ya sauka.
آمين.
Kace wai me?
ولو اتبع الحق أهواءهم.
Da za ka bi wato son zuciyarsu,
لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن.
da abin da ke cikin sama da ƙasa da ya ɓaci.
بل آتيناهم بذكرهم.
A'a, ka zo musu wato da littafin tunatarwa shine Alqur'ani.
وهم عن ذكرهم معرضون.
Game da Alqur'anin nan wato suke kau da kai, in ji Allah.
أم تسألهم خرجا.
Ko ka ce su baka lada ne wa'azin da kake musu?
فخرج ربك خير.
A wa'azin da kake musu wato ladanka wato kana nema wajen Ubangiji.
وهو خير الرازقين.
Ai Ubangiji shine fiye mai azurtawa.
وإنك لتدعوهم إلى صراط مستقيم.
Kai dai manzon Allah ka ci gaba da kiransu wato akan hanya wanda zai kai su gidan aljanna.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Wato kai manzon Allah kana kan hanya wato miƙaƙƙiya, kai dai wato waɗanda suka kasance ba su yi imani da Allah da manzon Allah ba.
وإن الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Waɗanda ba su yi imani da ranar tashin alƙiyama in an mutu za a tashi ba.
عن الصراط لناكبون.
Wato in sun hau siraɗi suka za su faɗi sai su karkace.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر.
Ashe idan mutum halinsa babu kyau, idan aka zo aka tsaya a kiyama, wato idan aka zo aka tsaya aka shirya aka aje wannan siraɗi din akan aka getta shi akan jahannama, idan aka getta siraɗin, to in mutum ya taho yana zuwa kan wannan, domin Allah ya ce wa in minkum
وإن منكم إلا واردها.
babu ɗayan ku wato da zai shiga aljanna wato sai ya bi ta kan wannan siraɗi, in ji Allah.
كان على ربك حتما
Maqadiya. Hala zan da zuwa. Wato kana ala rabbika hataman maqdiya, wato wannan abin da Ubangiji ya hukunta ne cewa wato babu wanda zai hau kan aljanna, zai shiga aljanna sai ya bi ta kan siradi. Akan siradin nan ne akwai wato kasafin rib, akwai sadar da zumunci, akwai yadda mutum ya yi ma iyayensa biyayya. In an zo a gate din wato akwai mala'iku da suke dubawa, za su yi screening, ina waye ne, waye ya kyautata ma mahaifansa guda biyu, sai a ce to wuce wannan gate din. Sai a je kuma ya kika ma mai gidanki gate din, sai a ce wuce. An ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a je a ce maka to ina waye ya bi wajen waye ya kyautata ma ainihin sallansa, waye kyautata sallansa? Ce a sallah alhamdulillah, sallah ba matsala komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk idan suka maka tambaya akan sallah sai a ce sauran ka wuce kawai, an tsallakar da kai. To saboda haka lallai annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu idan mutum ya zama babu imani, to in ya zo kan siraɗi wato zai karce, zai kauce akan siraɗi sai ya faɗi, sai jahannama sai ta dinga kiran shi ta da'uman adabara.
تدعو من أدبر وتولى.
Sai ta dinga kiran waɗanda suka juya baya wa tawalla, sai su faɗi a cikin wannan wuta. Allah ya sa ba ma daga
وجمع فأوعى.
sai Allah ya sa ba ma daga cikin su. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ya zauna da Najeriya.
آمين.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
آمين.
Allah ya kare Najeriya daga kinafin.
آمين.
Allah ya zauna mana da Najeriya lafiya. Masu kinafin in sun gane daidai ne, Allah ya sa su tuba.
آمين.
Idan ba su gane ba, Allah ka mana nesa da su.
آمين.
Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu zaman lafiya.
آمين.
Mata masu ciki Allah ka sauke su.
آمين.
Masu fyaɗe a madaukakin sarki muna roƙonka, Allah ka mana nesa da su.
آمين.
Idan masu shiriya ne, Allah ka shiryar da su.
آمين.
Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu damuna mai albarka.
آمين.
Allah ka ba mu damuna mai albarka.
آمين.
Allah ka ba mu damuna mai albarka.
آمين.
Allah muna roƙonka, muna roƙonka, Allah muna roƙonka, muna tawassuli wannan masifa da yake shiga sansani wato Najeriya da sauran ƙasashe da ya shiga na masifan wannan coronavirus, muna roƙonka Allah ka cire mana shi a cikin wato ƙasarmu Najeriya. Sauran ƙasashe a ci gaba da walwala. Kaga yanzu Saudi Arabia zaka je wato sai dai ka yi ɗawafi, in ka je kawai ɗawafi na zuwanka na ranar da ka je, sauran in zaka sake zuwa sai ka yi booking. Akwai wanda suke zuwa ma ranar da za su dawo ba sa ɗawaful ifala, Wato na ban kwana saboda wannan musiba na wannan corona. Mu yi addu'a, ya Allah madaukakin sarki, ka cire wannan musiba na corona. Allah ka ɗauke mana wannan musiba na corona. Allah ka zauna mana da Najeriya lafiya. Allah, duk abin da ba za mu iya ba kai kake ka tilasta mana. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka sa mu yi abin da yake daidai. Abin da muka yi na kuskure saboda ƙarancin ilimi, muna roƙonka Ubangiji ka yafe mana. Abin da muka yi na daidai kuma, ya Ubangiji Allah, ka sa mu yi tarayya da mu da ku gaba ɗaya. Allah ya ba ku ikon yi man bin mazajen ku biyayya. Allah muna roƙonka Allah ya ba ku ikon yi ma mazajen ku biyayya. Allah ya ba ku ikon yi ma ƴaƴan ku tarbiyya. Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya a cikin fara wannan Ramadana har zuwa baya har ƙarshe, ya Allah muna roƙonka Allah ka sa aljanna ta zama masauki gare su.